Mansura Isa ta yi zargin akwai ƙungiyar maɗigo a wata makarantar firamare a Kano. Rabuwar Umar Bush da Ibrahim ta sa Jamilu ɗan ƙuda a tsaka mai wuya. Rikicin Rarara da masu tsaron lafiyarsa ya ɗauki sabon salo. Za ku ji waɗannan da ma ƙarin wasu labaran nishaɗin a cikin shirin.
Wata sabuwa.
Jamilu Ɗanƙuda ya yi bayani kan zargin hannunsa da barakar da aka samu tsakanin tauraron social media Umar Bush da manajansa Ibrahim. Wannan ya biyo bayan zarge-zarge da wasu ke yi cewa shine musabbabin rabuwar Bush ɗin da manajan nasa. Ɗan Ƙuda ya warware wa Aminiya zare da abawa kan wannan takaddama bayan wani ya zarge shi da raba Umar Bush da manajansa Ibrahim. Ɗan Ƙuda Kaba ya shaida wa Aminiya cewa ba shi da masaniya kan musabbabin barakan mutanen biyu. Hasali ma akwai wani bawan Allah mai suna Abba G wanda yake son ya taimaki Umar Bush ɗin, har ya sayi fili za a bashi kyauta, shine ya ba ɗan ƙuda aikin ɗaukar hoton bikin miƙa wa Bush kyautar. Ya ce a wurin bikin ne aka kira wayar Ibrahim ba a samu ba, daga nan ne ya gane akwai wata ƙullalliya tsakanin abokan sana'ar, wanda ya ce tare yake ganin su.
To amma ni abin da nake so jama'a su sani, ba na so duk mutumin da bai yarda ba, kar Allah isa yarda akan cewa ni ina da sa hannu akan cewa wai Umar Bush bijirewa Ibrahim. Wallahi azimu ban san ko ba sai komai akan komai ba. Mutane social media ya zagi na suke, suna ɗora hoto na suna munafiki bai ba. Na ga mutane da yawa, akwai wani sakasa yake ko wane ne, akwai wani wane ne dan nefa, abinda ba su sani ba ne da suke ta sawa suna rubutu a kaina. Wallahi azimin sai Allah ya bi min hakina, don wallahi tun daga ranar ɗau abin nan ban ƙara sa ido da su ba, kuma tun daga ni tun da ranar ne ma na taɓa ganin Abaji, dan ba taɓa haɗuwa da shi ba.
Wannan gaskiya ne.
A dan baban gawo da shi ya da shi. To amma mutane matsalar da yake faruwa kamata su dinga tuntuɓa. Su ɓangaren Umar Bush suna cewa ana business ba a samu, ba su san nawa ake samu ba. Kuma ni abin da na sani da Ibrahim zai gane babu abin tashin hankali. Ko kuma ɓangaren sai a je a zauna da mahaifansu Umar Bush, me kuke so a fuskanta? Kuma in dai ana so a zauna lafiya ma, tunda mutane da ai ba kula ake da shi, waye damu da shi da sai da aka an fara kallon sa, jama'a suka yi da iyayen da ƴan uwan da mutane da suke ta wannan shirman duk irme ne. A zo a zauna, in magana fasanta ne Ibrahim ko fasanta a ringa biyan ka. Nawa ne za a ringa biyan ka? Nawa ne lissafin Umar? Nawa ne lissafin Sadiq? Nawa ne lissafin Ibrahim? Domin na tayin hankali. Daga zuwa an yi magana ba a zo an zauna ba, ni an bani rashin gaskiya akan saboda ni ina da ƙarfi a social media.
Ya tabbatar da cewa Abaji yana da wata ƙungiya da ke taimakawa matasa, kuma yana da niyyar ya kai Bush asibiti ne, sannan ya samar masa da abin dogaro da kai. Da haka ya kira ga masu zarginsa da cewa su daina saurin yanke hukunci, su binciki gaskiyar lamari a duk lokacin da suke son saka baki a zancen da ba su da masaniya a kansa.
Wata sabuwa.
Tauraruwar Kannywood Mansura Isa na neman agajin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf kan wata makarantar firamaren gwamnati da ta ce 'yan shekara 7 sun kafa ƙungiyar maɗigo. A cikin wani bidiyo da Mansura cikin kuka ta bada labarin yadda guda daga cikin ƙananan yaran da aka kawo gidanta ta basu labarin yadda lamarin ya fara bayan sibil da baka da yarinyar ta yi lokacin da suke wasa da yara 'yan uwanta. Mansura ta ce lamarin ba iya maɗigo ya tsaya ba, domin har 'yan gida ɗaya da yara 'yan ƙasa da shekaru 10 yarinyar ta ce suna lalata tare. Ta ƙara da cewa a shirye take ta miƙa yarinyar ga gwamna da kwamishinan ilimi domin bincike, kasancewar ba ta son bayyana sunan makaranta a social media.
Da aka kawo ta gidana 'yar shekara 7 ɗin nan, to akwai wata mata ita ma ta kawo yaranta gidana. Sai suka zo suna wasa, aka ba su abinci su ci suna wasa. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗin tana cewa ita ɗaya wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, ke wallahi ki zo nan Allah zan miki sokin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na so wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai aka kira yarinyar, ke zo nan, me kike faɗi? Me ina kika san wannan magana, a ina kika jiyo shi? Kawai sai aka sa ta a gaba, aka mata, aka danna video, aka mata recording. Bana nan sai da na dawo, ana danna mata video, ana mata recording, sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian. Ya mai girma gwamnan Kano, ku taimaka mana, ku taimaka mu yaƙi nan tare, mu yaƙin ladan nan tare. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya fitowa in ce gashi na baka a zo ko makarantarsa ta ko ina son in ci zarafinsu ne ko wani abu ne, amma a makaranta abin nan yake faruwa.
Yara a makarantar suke haɗuwa, kuma a makarantar gwamnati ne. Ya mai girma gwamnan Kano, ina roƙonka Dr. Abba Kabir, dan Allah da Annabi, kai uba ne, kai mai tausayi ne, kai mai jin kai al'umma ne, kai mai son Kanawa ne, Kanawa kuma suna son ka, suna ƙaunanka, Kanawa suna alfahari da kai. Ka taimaka a kawo ƙarshen wannan abu. In Daurawa za a haɗa ni da ne, in Daurawa za a haɗa ni da ne, in ya za a yi a tafi makarantar a jiha za kula wannan yaran, in horo za a yi musu da in ma me za a yi musu, ɗan consultation na a taimaka wa yaran nan.
Rahotanni sun nuna mahukuntan jihar sun fara ɗaukan mataki kan lamarin, amma kuma daga bisani Mansurar ta sauke bidiyon. To Allah ya kyauta.
Wata sabuwa.
Wasu masu tsaron lafiyar shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara sun zarge shi da kin biyan su haƙoƙinsu da kuma rashin adalci. A wani bidiyo da wata sabuwa ta ci karo da shi a TikTok, ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyar Rarara ya ce ko abinci ba sa samun ci idan suna tsaron mawaƙin. Ya ƙara da cewa ko da garin su mawaƙin suka je, haka za a raba abinci a cinye ba su samu ba, kuma su dawo gida ba tare da an ba su ko sisi ba.
A lokacin da aka kira mu meeting farko, dalilin sa ba masa ba magana ba, bai bani izinin in magana ba. Wallahi tallahi ƙarya yake Usaini ya furta magana cewa ana biyan ku. Tafiya nawa aka yi, wai zai duka kwana uku nawa aka yi, mu yi za mu sha wahala. Muna jin muna gani a hannun wani abin za mu shi lokacin.
A wani bidiyon kuma wani mai tsaron Rarara ya bayyana yadda suke ta fama da mai gidan nasu ya taimaka ya samar musu da abin dogaro da kai. Amma da muka tuntuɓi Rarara kuwa, kakakinsa Rabiu Garba ya karyata zargin na masu tsaron lafiyar mawaƙin, inda ya ce babu ma'aikacin da aka riƙe masa haƙƙinsa, matuƙar ya yi musu aiki suna ƙoƙarin sauke nauyin da ke kansu. Rabiu Gaya ya bayyana cewa Rarara na ɗaukar hayar waɗannan masu tsaron lafiya waɗanda ba ma'aikatan kamfani ba ne, sai idan buƙata ta taso a sallame su da zarar sun kammala aikinsu. A cewar sa, zargin wani yunƙuri ne na ɓata sunan Rarara, amma babu wata hujja da suke da ita wadda za ta tabbatar da zargin da suke.
To su fa wannan bouncers ɗin da ake magana ba fa ma'aikatan kamfani ba ne. A'a, abu ne idan ya taso ake hayo su su zo su yi aiki a biya ta su koma inda suka fito. Amma ba ma'aikatan kamfanin Rarara Multimedia ba ne, ko kaɗan ba ma'aikata ba ne ba, ba masu da alaƙa da kamfani. Kawai dai in abu ya tashi za a je a hayo su su zo su yi aikinsu a biya su su koma inda suka fito. Kawai abin da ake yi lokaci zuwa lokaci.
Shi ma shugaban masu tsaron lafiyar Salisu Idris ya jaddada cewa batun rashin biyan haƙƙin ma'aikata ba gaskiya ba ne, domin kuwa shi ake baiwa kuɗin ya aika wa wanda ke biyan sa a duk lokacin da suka yi aiki. Ya ƙara da cewa Rarara ya yaba da aikinsu kuma yana da niyyar taimaka musu, inda ya ƙara da kira ga mawaƙin da cewa kada gwiwarsa ta yi sanyi, ya ce zai fasa abin alherin da ya yi niyyar yi musu.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitaccen jarumin Kannywood Tiwa Shaba ya caccaki 'yan social media, musamman ma 'yan comment section, kan tunzura mutane akan duk wani labari da suka wallafa. Tiwa Shaba ya yi zazzaga ne kwana ɗaya bayan da ya wani post cewa shi ma akwai wani tonon silili da zai yi nan gaba. A cewar jarumin, ganin yadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci post ɗin ya samu comment ba iyaka, ya sa shi fitowa media caccaka 'yan comment section tare da zarginsu da neman ji da yaɗa sharri. Amma dai ya jaddada cewa babu tonon sililin da zai yi, dama ya yi post ɗin ne don ya ga irin comment ɗin da za a yi. Kuma abin da 'yan comment section suka yi ƙarara ya tabbatar da zargin da yake yi, domin a cewarsa wasu har sun fara lissafo waɗanda zai ambato a nasa tonon sililin. Daga nan ya ja hankalin mutane, musamman 'yan Kannywood, da su ƙaunaci juna su taimaka wa juna kamar yadda sukan yi idan hidimar aure, suna ko mutuwa ta taso. Dangane da batun alaƙarsa da sauran abokansa nasa kuwa, TY ya ce shi zaune yake lafiya da kowa, babu wanda ya taɓa ɓata masa, kuma idan ma wani ya yi masa ba daidai ba ya yafe.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, Aisha Umaira ta ce ta yafe wa masu buɗe akawun da sunanta a social media, amma daga yanzu an ja layi. A cikin wani bidiyo, jarumar ta bayyana rashin jin daɗinta da masu amfani da sunanta su buɗe shafukan social media suna damfarar mutane. Ta kuma ji hankalin jama'a da su riƙa tantance shafukan social media da za su yi hulɗa da su, saboda mazambata na nan babu iyaka, inda suke amfani da sunayen sanannun mutane suna damfarar al'umma. Jarumar ta nesa kanta da wani mai suna Hamza da ta ce yana bin mabiyanta a TikTok yana roƙon su kuɗi da sunanta. A cewar ta, Hamza na daga cikin 'yan damfara da suka yi ƙaurin suna wajen goga mata kashin kaji a social media.
Aisha ta ce ba da jimawa ba wani ya same ta ya shaida mata cewa shi ne ya tura mata kuɗi, amma ya lura bata gane shi ba. Ta ce hakan ya ƙara ta mata da hankali, kuma ta tabbatar masa da cewa ita fa ba ta da masaniya kan abin da yake faɗa. Daga nan ta buƙaci duk wanda zai mu'amala da ita a social media ya nemi shafukanta na asali. A ƙarshe ta ce daga yanzu duk wanda ya amfani da sunanta wajen cutar jama'a a shafin sada zumunta za ta nemi a bi mata haƙƙinta domin ba za ta yafe ba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, mahaifiyar fitacciyar TikTok Sadiya Haruna ta ce ta yafe wa Babiyana kan caccakar da ta yi lokacin da suka samu saɓani da ita a shekarar 2023. Babiyanan ce ta fara fitowa TikTok tana neman yafiyar Sadiya kan maganganun marasa daɗi da ta faɗa a kanta bayan rabuwarta da G-Fresh, waɗanda suka yamutsa hazo. Daga nan Sadiya ta ce wajen mahaifiyarta ya kamata ta nemi yafiyar saboda sanya ta da ta yi cikin faɗan da babu ruwanta a ciki. A wani bidiyon ta, Sadiya ta kira mahaifiyarta a waya ta nema wa Babiyana afuwa, inda mahaifiyar ta ce duk da cewa ta ji ɗacin maganganun, amma ta duba darajar manzon Allah ta.
Rayuwar duniya ba komai bane. Idan ba zagi ta yi ba, ya sa jikina ne?
Bai fita a jikinki ba.
Akwai tabo din a jikina ne?
Mm.
Ba tabo ba na zagi zai ma mutum da ya kashe kima zai haƙuri zan yi zai haɗa da Ubangiji. Barin ce ba kashe ke ba, zagi ta yi ta ji daɗin bakinta ne. Babu komai me ya ciki.
Ki haƙuri ki yafe mata.
Mai soki ne abin da ya fi wannan, abin da ya fi wannan da ki ne ma wajen na mazan yi miki. Ba komai.
Kin yafe mata?
Na yafe, ba komai.
Rikicin Sadiya da Babiyana ya faru ne lokacin da Sadiya da G-Fresh suka rabu ƙasa da watanni 2 da aurensu. A lokacin ne Babiyanan ta fito tana caccakar Sadiya, inda take zarginta da kashe aurenta haɗi da zayyano dalilan da suka sa auren ya watse tun ba je ko ina ba. Sadiyar bata ce kanzil ba, amma tsohon mijinta G-Fresh ya fito ya ƙaryata Babiyana, amma kuma daga bisani aka gan shi da ita sun zama abokai. Babiyana ta ce kin tanka mata da Sadiya ta yi ne ya sanya ta ga ya dace ta nemi yafiyarta domin ta cancanci haka. To sai dai wasu na tambayar koya alakarta da G-Fresh za ta kasance yanzu da haka ya faru, za mu ci gaba da bibiya.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, tsohuwar mai ɗakin fitaccen jarumin Kannywood Adam Zango na shan caccaka a social media kan yin bidiyo da ɗansa Haidar. Amina Uba dai ta wallafa wasu bidiyo da take bin wasu waƙoƙin soyayya suna kwance da ɗan nata a kan gado, ɗayan kuma tana rungume da shi. Hakan dai bai yi wa masu bibiyar ta daɗi ba, domin a ganin su sam hakan bai dace ba, kasancewar ya girma, kuma bai dace ta saba masa da rungumar mace ba ko da kuwa muharramarsa ce. Wasu ma dai tuhumar mahaifin Haidar ɗin suka yi, wato Zango, kan dalilin da ya sa ya bar tarbiyyar ɗansa a hannunta. Hakan na zuwa ne bayan wasu bidiyon tsohon mijinta Adam Zango da ya yi suka tada ƙura a makon jiya, inda ya zargi masu kiransa auri saki da masu caccakarsa a social media da mutanen ke yi. Ya kuma zargi wasu 'yan Kannywood ɗin da yi masa dare bayan ya yi musu rana. Hakan da ya tada ƙura inda har ya zuwa yanzu wasu 'yan Kannywood ɗin ke masa raddi.